A ƙashin kaina, Allah shine shaida na. 'Yan Gombe ta Kudu da suke alaka da ni ta kusa da ta nesa, wanda suke alaka da ni za su zama mun shaida. Shekara 3 da ya wuce na faɗa ba zan yi takara ba, kuma bana neman takara. Kuma na ni Mustapha, wallahi billahi na sa goshi na a ƙasa a Kaba na ce, Allah ya Ubangiji, kar ka jarraben da son majalisar jiha a irin wannan yanayin, a irin wannan yanayin. Ka gane magana? Na ce Allah kar ya jarraben da son majalisa ta jiha a wannan yanayin, irin wannan yanayin, Allah kar ya jarrabe ni. Sannan kuma in na saka goshi na Kaba shekara 3 yanzu, kuma me yasa zan zo na bibiya abu? To bari in takaita maka zance. Ni dan APC ne kuma ina APC.
To, Honorable Mustapha Usman, ɗan majalisar tarayya, idan ka amince ne za mu ɗan yi wani ɗan tattauna da kai akan wani rubutu da muka kayi a kwanakin bayan nan a shafin sada zumunta, wanda muka ga ya ɗan tada kura a fagen siyasa da zamantakewar al'umma a nan jihar Gombe, a matsayinka na ɗan majalisar dokokin jihar Gombe, wanda wasu ke ganin cewa kamar wannan rubutun kowa dai ne masa fassara ta daban. To muka ga ya kamata mu neme ka dai dan Allah ya sa kana da lokaci ka ba mu, domin dai mu dan ƙara samu ƙarin haske akan wannan rubutun da.
To alhamdulillah, duk da dai ganin kasance ina kan hanya ka kira ina tuƙi, amma bari gashi nan in gyara. Ka gane ai, to na yi parking ina gefen hanya, in dai ba dogon tsayi maganan zai yi ba, ba wani abu
Ya danganta da ka san rubutun naka kai ma yana da tsayi, to ka kuma akwai tambayoyi da kuma irin comment section da muka ga muka shiga muka ga yadda al'umma wasu da irin kowa da irin yadda ya dinga tofa albarkacin bakinsa. Idan Honorable ka yi wannan rubutu a shafin sada zumunta wanda ya tada hazo, mai yasa sai yanzu ka yi shi? Domin da mutane suna ta tambaya mai yasa sai yanzu aka yi wannan rubutu.
To alhamdulillah, na farko dai shi wannan rubutu ina ga kaman akwai wani abun da bature ke cewa better late than never. Gwanda ka makara akan a ce baka je ba kwata-kwata kotu, don gwanda ka a yi shi a makare akan ba a yi shi ba kwata-kwata. Kuma ganin kasancewan ita gwamnati wata 10 yanzu ya rage ta kare gaba ɗaya har da rantsarwa, so wata 10 kaga ai da yawa, so ya wuce a ce sai yanzu. Kuma in dan yin rubutu ne, ai a shafi na masu bibiya na sun san cewa ko da ba ni ne da kaina ba, amma dai na sha zagawa ina duba ayyuka a jihar Gombe mun nan, kuma wanda suka shafi ɓangaren wasu ma na housing, wasu ma mukan haɗu da mu da kwamitin housing mu yi. To kuma shi wannan rubutu rubutu ne da yake ƙarƙashin housing, ba ƙarƙashin kwamiti na ba ne. To amma mutane da yawa ba su sani ba. Kuma yin sa yanzu din, abin da ya tada yin nasa na farko, har yanzu ba a karkare kuɗaɗen ba ne. Ba a san nawa aka kashe ba a wannan shi ɗaya aikin, shi ɗayan kuma an ba da shi. Sai na ga akwai doka da aka saka hannu 2019. To amma mutane ba su sani ba ko sun duba dokan, kuma kai duba sashin sharhi ku ne kuke cewa comment section ko? Ni ban leƙa na ga me aka rubuta ba, ban ma san me aka rubuta ba, na rubuta na wuce.
Ga ba shine dalilin da yasa ma na ce bara na tuntuɓe.
To ban san me aka rubuta ba, an rubuta ya riga ya wuce. Duk abin da suka rubuta ni na riga na yi nawa na wuce, kuma ban waiwaya na
kalla. Ka ce rubutun, kamar yadda Bature yake cewa, kamar yadda ka faɗa ne da fassara da Hausa, ka koda ka yi abu a makare ya fa a ce ba kai ba. Ma'ana kai kana ganin ya kamata ka yi rubutun koda da ana kallon ka yi shi a makare ne yasa ka yi shi domin dai a matsayinka na
Kuma daɗin daɗawa domin a sani ai jan hankali ne da kuma yin tambayoyi. Akwai sashin abin da ake cewa abin nan Gombe State Bureau of Public Procurement wanda aka yi 2019. So mutane ba sa duba meye ne a cikin wannan dokan sashin da na karanto, shi yasa kila suka yi abu na. Amma mutum ya koma ya duba ya ga sashin da na karanto, ya kalli ayyukan, ya kalli me aka yi, to zai ga cewa wannan sashin da ya ba da dama a yi ayyukan, dokan ta ba da dama, akwai sashi shuka da ba yi amfani da su kuma ba a ba wannan sashi shukan daraja ba. Shi yana daga cikin abin da ya ja hankali na. Kuma daɗin daɗawa, ina ga a matsayina na ɗan majalisa ina da I'm privileged to have access, na samu, ina da dama na samu alaka da duka wasu information, kuma musamman abin da ya kamata in sanar da mutane, ba wai yanzu ne na yi ba. Ana yin rubutu a yanzu shekara 2021 an yi rubutu, ni da 'yan midiya muka fita mun kai 10 da na gidan rediyo, kuma mun je gidan rediyo da kwamishina na Alhaji Injiniya Abubakar, mun je gidan rediyo da wannan kwamishina, sannan da sauran ma'aikatan gidan rediyo duka suna bin mu ana kawo labaru. Duka local government 11 ba wanda ban taɓa shiganta sau huɗu zuwa sau biyar ba. So duka kuma ana yin rubutu, ana tagging ɗina, yana fita a feji na. Kaga ba za ka ce sai yau na sawari rubutu ba. Ni na fita da su, ni nake yin jawabi, jawabi na ake ɗauka a saka. So amma dukka jawaban abu ne na yabon gwamnati da kuma faɗi gyaran inda kuskure yake da kuma recommendation ɗin abin da ya kamata a yi, kuma nakan kai shi zauren majalisa. So to me yasa wannan shi zai tada ƙura?
Yawa dama yana daga cikin Yana daga cikin tambayoyin da na ga mutane da dama, don na ga idan ka shiga comment section na rubutun naka, sama da mutane fiye da 30 ko makamantan haka suna ta tambaya cewa menene yasa baka yi wannan, baka ɗauki wannan batun ka kashi zauren majalisa ba, ka kwammace ka zo ka yi shi a shafin sada zumunta.
To, akwai ni da yayi majalisar na yi ɗaya, yanzu na biyu nake, kuma ni ina ga kaman ina makusanci da doka, ya kamata na san menene a ciki. Na farko, akwai doka da ya ba wa majalisa dama ta fitar da tsarin yadda za ta zauna, wanda ake kira standing rule ko kuma bylaws. To, standing rule na majalisa ya ba da majalisa dama ta fitar da yadda za ta yi sitting ɗinta. So duk wani sitting da za a yi a majalisa sai an yi executive session. Executive session kuma za a je a zauna ne da duka 'yan majalisu a tattauna wannan abun za a je da shi can ba, wannan abun ba za a je da shi can ba. So ni na san wannan abun ba su gamsu a je da shi can ba. Dokan mashin da aka zo da shi da na print, ai ni ne na ɗauke shi na kai shi majalisa duka biyu. Amma kaga mutane ba su sani ba. Da na kai majalisa duka, 'yan majalisa suka ce
Ma'ana dokar da aka yi ta akan dokar da aka sa ta hawa mashin da da kuma kawo
akan hana hawa mashin bayan an yi to lokacin da aka kafa dokar sai na shiga na ce a majalisa mu yi kira ga gwamna, suka ce bai zai yiwu ba, gaskiya ba za a yi ba, kaza kaza kaza, suka yi fatali da magana a mataki na farko. Na roƙe su sai suka ce a yi haƙuri, wannan fa abu wajen majalisa ba shiga can ba, domin dokan standing rule ya ba da dama ko me ka zo da shi sai an tattauna an yadda aje da shi can ba. To in mutum ya ce me yasa ban kai shi ciki ba, ai wannan abun ma in na kai shi ba za su bari ya je can ban ba. So da ba za su bari ya je can ban ba, abun da ya rage min na yi in sanar da general public ni da na yi nawa. Amma da sun bani karanta wannan a can ba, ai ba wani abu ba ne, tunda an rubuta don tashi in fara bai zai zama matsala ba.
Amma kuma akwai batun da wasu ke cewa wannan abu, misali za mu iya cewa yana cikin kasafin kuɗi, kuma a matsayinka na ɗan majalisa wanda za mu iya cewa kana daga cikin tun da zango yau kana falle na biyu ne a zauren majalisa, mai kuma gashi batun da an sa shi a kasafin kuɗi, mai yasa sai yanzu?
Idan Idan zan biya wayannan tambayoyin amsa su, to wata ƙuran ne za ta tashi kuma za ta jawo na yi wasu rubuce-rubuce, duk da ma rubutu kan ba a gama ba, yanzu aka fara. Amma abin da nake so ka sani shine wani rubutun ma in na yi yanzu maganan kasafin kuɗi. Kasafin kuɗi in aka zauna aka kalle shi, wani kasafin kuɗin aka kawo shi in ka kalle shi, na farko idan na ce misali yanzu za a gina gidaje ko kuma za a yi gine-gine na gwamnati, iya haka kawai na faɗa na yi shiru. Me ne ka sani? Ana kawo statement ne wasu da are ambiguous daga cikin budget, ko kuma sukan zo kaman jimla ne mai harshe harshe rubutun.
Ma'ana kana son ka ce da mutane cewa
Ba shi da takamaiman magana. Yanzu ka je cikin budget, babu inda aka ce governor's resident, babu inda aka faɗa, babu a ciki, baya rubuce a cikin budget. Wani subhead ne government building. In an ce government building is not specified. To amma kaga wanda bai sani ba, bai je duba budget ba, yanke zo ya rubutu a safin shashi.
'yan majalisa idan aka Idan aka kawo wannan batun ba za ku iya kiran su
Ka dakata, bari maka wani bayani. Bai kamata in faɗe shi a haka ba, ina da saboda rubutuna ban gama ba, kuma wannan maganganu da kake da tambayoyin comment in na biye su nace zan yi wani rubutu, in na rubuta ba hazo zai tayar ba, har da ƙura zai tayar. Abin da nake so ka gane yanzu, idan ka ɗauki rubutun nan da aka yi da kuma maganar da ka faɗa, idan kasafin kuɗi ya zo akwai abubuwa da yawa. Bari in baka wani misali. Muna zama a ƙarƙashin ofis ɗin sakataren gwamnati, da aka zo mai appropriation din yana nan, wasu members in za su ji wannan hiran za su min adalci, suna nan ana ciki. A wurin na yi magana, ni ba na tsoron magana a cikin zauren majalisa. A gurin na yi magana, na tashi na yi raising wani waje under tender and bidding, na ce wannan abun ina buƙatan ƙarin bayani. An yi proposing 100 million a 2024, zuwa 2025 sai aka yi achieving only 300,000 aka yi performing. A 2025 aka yi achieving 20, 300. Still a 2025 din kuma ana proposing 100 million a 2026, so 300,000. Sai na ce ina da tambaya ga SSG na wurin, due process DG due process na wurin, da sauran mutane da yawa. Tambayan da na yi da ansan da mai appropriation ya bayar da kuma nawa ne aka duba aka yi lissafi yake missing a wajen. Idan na ce zan faɗi irin wa'annan da makamantan su, wanda suke maganan watakila sun san dokan ƙasa, suna karanta doka ne kawai a rubuce, to amma su gane practicability idan ka zo abunsa daban. Da na gani zan yi magana take, ansan da sakataren gwamnati ba da ce da Allah ya haƙuri, za su koma da budget nan su je su gyara. So idan sun je sun gyara issue an dawo da shi, kuma kai batun magana ko kai magana a zauren majalisa akan gyara ko mene, in ka gani ni na yadda ka ɗauko 'yan majalisa 23 dukkan su banda ni na da huɗu, da wanda na yi wancan tenuwan da su, da wanda nake wannan tenuwan da su, ka ajiye da kowa ka ce tsakaninsa da Allah duk abin da Mustapha ya faɗa a social media ko kuma ya fito ya faɗa a duniya, yana iya faɗa a cikin majalisa yana ko ba zai yi magana a kai ba.
Ni wallahi ban taba ganin abun da yake na ƙi yin magana ba. Akwai abun da hadisin da ake cewa idan za ka yi magana mataki mataki, farko za ka yi da baki da ƙarfinka, in ya gagara ka dawo da bakinka da zuciyanka har ya zama da duka dai matakan wanda aka bayar. So an kai wannan gabar, amma still a kowanne sai aka ce na ƙarshe wanda zai yi da zuciya ko da ido shine mafi rauni, ko ba gaskiya ba? To saboda haka daga cikin raunin ni har gobe in aka kawo abu ko print a executive session suka ce bai zai yi a faɗe shi a can ba. Shi ma mashin aka ce sai na sassauta kalaman a shiga da su cikin can ba. So ina so mutane su gane cewa sai an shiga executive session.
Ma'ana lokacin da kai yunkurin wancan ɗin, kai kana ganin kamar bai dace gwamnati ta kawo wancan tsarin tun da farko na
Dukka ina ganin bai dace ba, saboda ai jama'a ake mulka. In ka zama gwamna ko ka zama dan majalisa, jama'a kake mulka ko kuma kana wakiltan jama'a. So jama'a ne za su ce ga yadda suke so, ga abin da suke so. Shi yasa aka ce democracy is for the people, by the people and of the people. Na mutane ne, domin mutane ne, kuma saboda mutane. So in za ka yi shi saboda mutane, dole za ka lura da ra'ayin mutane.
wasu za su dinga Wasu za su dinga mamakin irin wannan maganganun naka. Kusan akwai tambayoyi guda biyu da zan maka a kansa. Amma ta farko shine wasu na ganin watakila ko dai akwai wata a ƙasa ne ka ɗan yi wani aiki na kwangila ne, watakila ya ɗan makale abubuwa ba su fito ba ne yasa Honorable Tunzura yake irin wannan kalamai.
To kwangila dai ni ba kwangila da na yi a gwamnati. Asali ma tun da aka zo gwamnatin nan, duk wani dan majalisa da wancan tenu wannan tenuwan ko ɗaya ba dan majalisa da aka taɓa ba kwangila. Sannan a wancan tenuwan kuma sau ɗaya aka ba kowanne dan majalisa, sau ɗaya a dukkan shekara 4. Kuma sau ɗayan ma ni an bani bayan na wani sayi wasu a matsayin na ɗan kasuwa da kuɗi na, ba wai misali aka bani ba, kuma na yi delivering dukansu. So kaga ba wani kwangila da Ba wani kuɗi, tun a wancan tenuwan ne an biya ni, na gama komai na lafiya normal, ba wani abu.
To ko sun ko sun dan makale ne kuɗin?
Saboda haka kuma ba wani kwangila ko wani abu da nake tsammani da bai shigo ba, babu.
To ana ganin watakila ko kuma ka san tunda ana kallon ka a wani ɓangare a cikin jam'iyyar taku da APC, ko dai kana ganin dan an kwarfe kare kai da mai gidanka shi tsohon minista shi Sa'idu Alkali.
Kuma takara ma To ai bari in gaya maka wani abu.
Takara ba kai ma kuma ba takara watakila
Maganan korfewa, Sanata Sa'idu Alkali daban, Mustapha daban. Ni shi yanzu baka ji maganarsa ba, kuma ba wanda ya ce ga abin da ya ce, amma ni a ƙashin kaina Allah shine shaida na. Yan Gombe ta Kudu da suke alaka da ni ta kusa da ta nesa, wanda suke alaka da ni za su zama mun shaida. Shekara 3 da ya wuce na faɗa ba zan yi takara ba, kuma bana neman takara. Kuma na ni Mustapha, wallahi billahi na sa goshi na a ƙasa a kaba na ce Allah ya Ubangiji kar ka jarraben da son majalisar jiha a irin wannan yanayin, a irin wannan yanayin. Ka gane magana? Na ce Allah kar ya jarraben da son majalisa ta jiha a wannan yanayin, irin wannan yanayin Allah kar ya jarrabe ni. Sannan kuma in na saka goshi na kaba shekara 3 yanzu kuma me yasa zan zo na bibiya abu? To bari in takaita maka zance. Ni dan APC ne kuma ina APC. Akwai jam'iyya akalla sun kai guda uku wanda roƙo na sun same ni a Abuja, sun same ni a Gombe. In taimaka in zo in karɓi takarar majalisar jiha, nace bai zai yi ba. Ta ukun ne ma suka bani takarar da yafi na majalisar jiha, nace bai zai yi ba. Nace ni dan siyasa ne mai gaya ma kansa gaskiya. Na yanke hukunci dama zan huta, ina da abin da zan yi siyasa yanzu muka fara. Mun riga mun shigo ciki kuma ba za mu fita ba.
Ma'ana dai ba dai Ne yasa
Kuma daidai gwargwado. Ba wani batun korfewa. Yanzu muna magana da kai, ka ɗauko takarar majalisar jiha, na ce jam'iyya biyu, wallahi wasu manyan mutane ba yana kama suna ba, sun kira ni da roƙon zo in karɓi takarar majalisar jiha a garinsu, a garinmu na Gombe, a jam'iyyar su. Ban je ba, na ce wallahi ba zan je ba. Kuma yanzu ka ɗauko takarar majalisa, wallahi ba na so, ba na buƙata. In dai ta jiha ce. Kuma yanzu ta kai ta maka zance Alhaji Abdulkadir, majalisar jiha daidai gwargwado, ba wai fariya ko cika baki ba, ni talaka ne, ina buge-buge ina nema. Amma dai daidai gwargwado dan majalisar jiha dukka da wanda muka gama wancan tenuwan da wanda muke wannan tenuwan, wayanda dai ba su fi ƙarfin na basu ba, ba su wuce mutum huɗu zuwa uku ba. Amma sauran ba wanda ba zan yi masa alheri ba, eh wallahi. So kaga babu a zauren majalisa.
To amma wasu Watakila dan akwai zarge-zarge da ake ana dan bawa kwamitoci wasu 'yan miliyoyin kuɗi, watakila ana ganin ko kwamitin honorable ba a dan mika masu wannan miliyoyin ba ne.
Ina zuwa 2021, Alhaji Abdulkadir, 2021 na zama dan chairman na works. Kana ji? Daga 2021, 2022 na yi report, 2021 guda biyu, 2022 na yi guda biyu, 2023 na yi, 2024 na yi, 2025 na yi, sai 2026 yanzu ban yi report ba. Saboda abun da yake ni ba zan iya kai shi in yi layin ɗin shi a gaban majalisa a buga guduma ba. Kuma ba zan gyara shi akasin abubuwan da na gani ba. Sannan kuma wannan fa ba na kwamiti na ba ne.
Ban ma zo ɓangaren kwamiti na da abubuwan da na gani da sauransu don sai zan faɗa ba. So in nace zan yi magana ban ma fara kamar masu sashin sarhe masu comment
Ma'ana wayancan su da report ɗin da kai a baya, ka gamsu da yadda aka tafi da al'amuran ne a lokacin yasa
Akwai wanda na faɗa su, na faɗe su, na ce na gamsu. Akwai wanda na faɗi gyararraki da observation, su ma in za a je a duba ai akwai gyararraki da na faɗa a ciki. So wannan ma dan na yi gyararraki da jan hankali, saboda tunanin kana tunanin ko akwai mai gidanka ko kai yaron wane ne, kana so ka yi rubutu saboda biyan bukatan ka. Ni kan ba na gama ba. Ni na ce yan majalisa 23 na wannan da wancan duka su zo su mun shaida, amma a tambayi ko a ce tsakaninsa da Allah abin da na faɗa kam ina faɗansa a koda yaushe ko ba na faɗa. Saboda haka kaga in har ina iya faɗa, na ce dan majalisan da wanda yake ko in kace ma layin korfewa layin Abdulkadir, ai ba ni kadai aka korfe ba, ba ni kadai aka korfe ba.
Ganin watakila dan
Saboda akwai wanda aka korfe su, me yasa ba su yi magana ba?
In aka kwarfe mutum watakila yakan sata.
Ni ban jira Alhaji Abdulkadir, ran da aka ba da takara na 'yan majalisar jiha, duk wani text da ake tura wa mutum ya zo mitin din takara an tura mini. Amma ban je ko ɗaya ba. An tura mini wurin sau huɗu duka ban taba zuwa ko guda ɗaya ba. Sannan bayan ban taba zuwa mitin din ba da takara ba kam ban sayi fom ba. Wasu jam'iyya sun nemi su bani na ki. Kai, akwai jam'iyyar da suka nemi su bani abin da ya fi na state assembly, ya fi na gwamnati ɗan majalisar tarayya ma, amma na ce a'a. Kaga in zallan ni mayan mulki ne mai son takara zan je in karɓa ko faɗuwa ne dama ka shirya, amma na ce ba na so. Kuma state assembly ma ina shine nake jin aka korfe, to shi ma ban karɓa ba. Kuma wallahi an bani jam'iyya biyu masu kyau.
A tarihin wannan kujera Ta majalisar jiha a ta Gombe ta Kudu, za a iya cewa kusan tun da aka dawo mulkin demokuraɗiyya a 1999 ba kai kaɗai ne aka taɓa samu wanda ka maimaita wannan kujera sau biyu.
Wanda ana fafata da su.
Kuma za mu iya cewa ka kalli al'ummar da kake wakilta, kusan kashi 70 ko kashi 100 na al'ummar, za a iya samun kusan kashi 70 wasu suna nuna cewa sun gamsu, wasu suna cewa ba su gamsu ba, a gefe sukan yi shiru, amma kashi 30 watakila kuma suna ɗan korafi akan yadda ka wakilce su. Ya za ka iya yin balansin akan kashi 30 ma cewa ba su gamsu ba, kashi 70 a cikin su sun ce sun gamsu, su kuma sun yi shiru? Ya za ka iya tantance wannan abu?
To ai Alhaji Abdulkadir, dan adam ne ni, tara nake ban cika goma ba. Ina iya yin daidai, ina iya yin kuskure. So zan ba lalle ne na iya burge kowa ba. Kawai dai muhallin shayi abin da ke so mutane su fahimta, ni ba na kwangi, ba na ba da kwangila, ba ni da grant, ba ni da allocation. Abin da ake iya bayarwa allowance ne na aikin kwamiti na wata, amma asalin salary 500,000 ce. A 500 ɗin an yi cire-cire, abin da zai shigo account ɗinka bai wuce ina ji 150,000 ba. Shi ma wancan allowance an yi cire-cire tsakanin na majalisa da tax, abin da zai shigo bai wuce duka duka dai bai wuce miliyan 2 da ɗan 200 ne zai shiga account ɗinka ba.
A wata.
Wannan kuma ni da mutanen Gombe a wata, ni da mutanen Gombe ta Kudu sai a zo a zauna a mun alƙalanci a yanke hukunci. Banda wannan kuɗin ba wani kuɗi na yake gani. So ban ga wani abu da misali
Amma ake cewa duk lokacin da aka kai wasu kudarruka sai an dan miko muku wani dan hasafi sannan kuke amincewa da
A wallahi wallahi tallahi ba gaskiya ba ne. Kyautan da ake yi wa dan majalisa dai a wannan gwamnati, ni dai da na gani, da wanda ta first tenuwa da wannan tenuwan, ni dai da na gani maganan gaskiya babu abin da gwamnati take ba wa dan majalisa wanda ni ma ba zan iya ba da shi ba. Wannan ba wai fariya ba ne, an ce wai man kana ana falaisa huwa, ba na cika baki ba, amma dai ni ban ga wani abu da zai tsole ido ba. Sai dai watakila kowane dan adam yana buƙatar mutunci da daraja. Ni mutanen Gombe ta Kudu ba zan taɓa mantawa ba, sun min halacci, sun daraja ni, sun bani dama. Ba wai na fi wani tsayi ba ko na fi wani kyawu ba ko na fi wani iyawa ba, a'a, aka gamsu aka yadda ka zaɓen ɗaya, aka sake gamsuwa aka yadda ka zaɓen na biyu. So sai na ga cewa ai akwai na baya da suke tasowa. A matsayina na ni ma mai son ci gaba in matsa. Ai ko siyasar makaranta da na yi, a lokacin da ya kamata na matsa a lokacin na matsa. So da na biyu ni na faɗa na ce ni ba zan koma. Kai, akwai wanda suka yi kwamiti ma akan suna roƙo na saboda ni kuma na san me na yi, kuma har addu'a na yi a Saudi. So kaga ina ga inda ni mayan mulki ne da kila na ce ina ta ife ife. Ran da aka ba da takara ƙarfe 7 na safe na kwana ina yin wasu abubuwa ban yi bacci ba. A ranar ana da mitin ƙarfe 12 zuwa 4 ne ko nawa ne, amma wallahi ina na kwanta ina bacci har aka gama mitin din takara ma ni ina bacci. Sai da na tashi na yi sallan azahar na koma bacci. Kaga me wanda aka korfe yana jira daɗi zai tafi yana bacci, Alhaji Abdulkadir.
A faken siyasa, kamar yadda kace har yanzu kai kana siyasa, takara ce ka huta da ita. Shin wace alƙiblar honorable ya sa gaba a yanzu?
Wallahi ina nan daidai gwargwado muna nazari. Akwai abin da ake cewa consultation. Za mu yi consultation yadda za mu yi abin da zai jawo wa jama'a mafita kuma ya dace, shi za mu zo za mu karya, za mu karkata mu zo mu yi abin da ya dace. So kuma ba abun gaggawa ba ne yawa, amma har yanzu fa kuma misali yan takara duka ba wanda ban da zama ban da alaka mai kyau da shi duka, daga kan wanda aka bawa shi wanda yake takarar gwamna da sauran yan takarkari duka, ni mutane na muna da alaka da su.
A jam'iyyar APC.
A jam'iyyar APC, kai har ma na wanda ba jam'iyyar APC ba muna da alaka mai kyau da su.
Kuma har
Ai alaka kan ai ibada ce.
APC ne har yanzu babu wani abu da
Ni dan APC ne. Ni dan APC ne.
So kuma APC ai duk abin da ya kamata ta yi wa mutum, ta yi mutum na gata kan.
Kuma kai da ka amsa mana, wani sako kake da shi musamman ga al'umma ka na Gombe ta Kudu, mazaɓaka ta Gombe ta Kudu, wani sako ke da shi?
Da mu da ni da su duka dai ga mu nan a cikin garin Gombe, kuma muna ji muna gani, mun san me yake faruwa kuma mun gani. So su yi nazarin su, su kalli abin da fiskar basira, abin da zai fishe mu. Ni ma zan yi nawa, musamman wanda suka yadda suka aminta muna tafiya tare. Idan lokaci ya zo za mu zo mu zauna da mu da su, mu haɗa hankali, mu yi abin da zai fishe mu, mu ga abin da ya dace da mu, kuma mu ga abin da zai taimaki al'umma. Wannan shine babban fata na, a nitsu a yi nazari. In an yi nazarin sai mu zo mu sa a faifai, mu zo mu yi abin da ya dace da mu. Allah Ubangiji kuma ya iya mana.
Dai har yanzu dai Honorable bai yanke hukuncin me zai ba, sai dai nan gaba kenan za a ji.
Ban yanke hukuncin me zan yi ba, amma dai ina APC. Yawwa, shine. To na gode sosai.
Godiya ƙwarai da gaske da ka ba mu lokaci muka tattauna da kai, mun gode.
Ba komai wallahi, ba komai. Nan gaban zaka kira ni ka sanar da ni kafin ka kira, don kaga ina kan hanya ma ne parking. Kuma ku yan jarida ka san yanzu ban amsa ba sai a ce ya guje wa tambaya. To ba komai, Allah ya sa dai at least na gode sosai. Thank you very much.
To masu sauraron mu, Honorable Mustapha Usman kenan, dan majalisa mai wakiltar yankin Gombe ta Kudu a zauren majalisar dokoki na jihar Gombe kenan muka tattauna da shi kai tsaye akan wani rubutu da aka gani yayi a shafin sada zumunta, wanda za mu iya cewa wannan rubutun ya dan ya mutsa hazo a fagen siyasar jihar Gombe. Sunana Abdulkadir Alshehu da na gabatar da wannan shirin nake muku addu'ar fata alheri da fatan za mu kwana.